Sai ki ɗauko abin rubutu, ko kuma muna gamawa sai ki aje wannan bidiyo domin zai taimaka miki, ya taimaka ma 'yan uwanki, ya taimaka ma 'ya'yanki, ya taimaka ma jikokinki, babban abin ya taimaka ma kishiyarki ko kishiyoyinki. Domin me? A gudu tare a tsira tare, ba cuta ba cutarwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa, wato za su tura mana saƙo na karta kwana, wato text message ko kuma ta WhatsApp. Insha Allahu Rabbi za mu ba su amsa. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana wato ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar yadda na faɗa, shine haɗi ne na jin daɗi tsakanin ma'aurata. Ma'ana idan ana saduwa ba za ka ƙosa ba, ita ma ba za ta ƙosa ba. Idan ana saduwa ba za ta gaji ba, kai ma ba za ka gaji ba. Idan ana saduwa ba za ka kawo da wuri ba, ita ma ba za ta daɗe ba ta kawo ba. Nan za ku ga an samu bambanci. Idan ana saduwa kai ba za ka kawo da wuri ba, ita kuma ba za ta daɗe ba ta kawo ba. Ma'ana kaga ya nuna maka cewa shine shi su maza suna saurin inzali, su kuma wasu mata sai su daɗe, sai su ce ma ba sa inzali kwata-kwata. To ba haka abin yake ba. Mata suna da ƙarfin sha'awa fiye da na maza. To shi yasa za ka ga ana ta ɗan samun rikici can da nan da can, saboda shi bawan Allah daga ya zo minti 5, minti 10 ya riga ya yi inzali, ita kuma a daidai wannan lokacin take ma da buƙatar jima'i. To kuma ba kowa bane yake assasa wannan sunna ta cewa idan ya zamanto mace ta ka biya buƙatar ka, to ita ma ka jira ta biya buƙatar ta, wanda ya kamata maza mu gyara wannan.